Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da wannan hantsi. Murtala Faruk Sanyinna ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsin yau Alhamis 14 ga watan Disamban shekara ta 2023. Bayan labaran duniya za ku ji cewa al'ummar ƙasar Kamaru na kokawa kan ƙarancin man fetur da ake fama da shi a ƙasar. Amma hukumomi sun ɗora alhakin matsalar kan gurɓatar yanayi.
Wato muna cikin wani mawuyacin hali duba da wato yanayin yadda aikinmu yake. Mukan buƙaci wuta wajen gudanar da wato ayyukanmu na ɗinkuna da shauransu, gashi mun kuma karɓi wato kayan al'umma.
Yayin da babban taron yanayi da aka kammala a Dubai ya cimma matsayar sauya sheka daga makamashin haƙo ma'adinai, ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya na ganin da wuya a dafa kaza a jefar. Za mu kawo muku shirin Na Ƙasa Ba Kasawa Ba, har ma da sharhin jaridun ƙasar Ghana. To amma kafin duka waɗannan sai a fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da hantsi, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A jiya Laraba Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'ar amincewa da gudanar da bincike kan tsige shugaba Joe Biden. Lamarin da ya samu goyon bayan daukacin 'yan jam'iyyar Republican, duk da ƙarin damuwar da ake samu tsakanin wasu 'yan jam'iyyar ganin cewa binciken da ake gudanarwa har yanzu bai iya gano wata hujjar aikata ba daidai ba da za a ce shugaba Biden din ya aikata. Sakamakon ƙuri'ar da aka kada na 221 da kuma 212 ya samu tarihin goyon bayan daukacin 'yan jam'iyyar ta Republican da ka iya kaiwa ga hukunci mafi tsauri ga duk wani shugaban kasa hana tsige shi, wanda hukunci ne da tsarin mulki ya tanada akan aikata wani babban laifi da idan aka tabbatar da aikatawa a shari'ar da majalisar dattawa za ta gudanar na iya kaiwa ga yakice shugaban daga kujerarsa. A wata sanarwa ta ba sabon ba dangane da hankoran tsige shin, shugaba Joe Biden ya ɗora ayar tambaya game da abin da 'yan majalisar na jam'iyyar Republican suka gani muhimmi a hankoran da suke yi na gudanar da bincike akan shi da iyalan shi. Shugaban Amurka Joe Biden ya yaba da yarjejeniyar da aka cimmawa a yayin taron kare muhalli na COP28 da ya ce hanya ce mai muhimmanci da za ta bille ga cimma bukatun da ake da su a kan yanayi. Cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba, shugaba Biden ya yaba mai yarjejeniyar da a karon farko ta samar da amincewa kan gushewa daga makamashi da ake haƙowa da ke yin illa ga duniya da al'ummarta, da amincewa na rubanya samar da tsarkakakken makamashi har ninki uku a duniya baki ɗaya zuwa shekarar 2030 zuwa sama. To sai dai shugaba Biden ɗin ya ce har yanzu akwai aiki a gabansu wajen cimma ƙudurin da aka sa a gaba. A jiya Laraban ne wakilai daga ƙasashe kusan 200 suka amince a yayin babban taron kan yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a Dubai na yin ƙaura daga amfani da makamashi da ake haƙowa daga ƙarƙashin ƙasa. A jiya Laraba dakarun Isra'ila suka ce an kashe sojojinsu 10 a yayin fafatawa arewacin zirin Gaza a hankoran da take yi na ganin bayan mayaƙan Hamas daga doron ƙasar Falastinu, yayin da shi kuma shugaban Amurka Joe Biden ya gana da iyalan Amurkawa da Hamas ke garkuwa da su a jiya Laraban. Dakarun Isra'ila sun ce sun kai hare-hare har wurare 250 a 'yan kwanakin da suka shige. Hare-haren da Isra'ilan ta kai sun hada da kai hari akan abin da sojojin suka kira wani ayarin Hamas da ke shirin kaddamar da hare-haren makamai na roka akan Isra'ila. A yayin wani gumurzu a Gaza, sojojin Isra'ila sun gano gawawwakin mutane biyu da suka ce Hamas ya garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba da ya janyo mai da martani daga sojojin Isra'ila. Wani mai magana da yawun dakarun rundunar tsaron Isra'ila ya ce Hamas na riƙe da mutane da ta yi garkuwa da su a gine-ginen ƙarƙashin ƙasa a yankuna da ke cinkushe da jama'a a sassa daban-daban na Gaza, abin da ya sa ayyukan ceto ke da sarƙarƙiya. Amma ya ce hakan ba zai sa Isra'ilan ta yi ƙasa a gwiwa ba a ƙudurinta na kuɓutar da dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake dawowa da labaran duniya kashi na biyu. To amma kafin nan, al'ummar ƙasar Kamaru na kokawa kan ƙarancin man fetur da ake fama da shi a ƙasar. Lamarin da suka ce yana shafuwar rayuwar yau da kullum har ma da tattalin arziki. To amma hukumomi sun ɗora alhakin matsalar kan gurɓatar yanayi tare da shan alwashin ɗaukar matakan shawo kan matsalar.
Wakiliyarmu Maimunatu Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Sama da kwanaki 3 kenan ake azabtuwa game da ƙarancin man fetur a Kamaru. Mashayar mai a cike makil da mutane, amma sai ga wanda yake da rabo zai samu. Zaka kwashe sa'o'i kana tsaye kan layi, kuma adadin lita da kake so ba za ka samu ba, saboda ana buƙatar cewa kowa ma ya samu ko da kaɗan ne. Kuma wannan lamarin ya fi shafan manyan biranen ƙasar Kamaru kamar Yawunde, babban birnin ƙasar, Duwala, Bafoussam da Baluwa. Mun tuntuɓi daga cikin mabukata.
Effectivement, cette pénurie depuis quelques jours, en fait, elle affecte énormément.
Hakika wannan ƙarancin man fetur da kusan 'yan kwanakin nan har zuwa yanzu ya haifar da cikas ga al'umma da dama, musamman kamar ni, saboda ko da yaushe ina amfani da mota ne wajen kai kawo na. Jiya ne na taki sa'a na samu aka ɗora mini na jaka 5, amma bai ishe ni ba.
5 000 de carburant, mais ça n'a pas pu suffire.
Wannan ƙarancin man fetur ya shafi wasu kamfanonin da suke yawan amfani da motoci, manyan motoci masu jigilar kayayyakin abinci ko na 'yan kasuwa. Haka zalika masu ƙananan masana'antu, musamman a halin yanzu da ake fama da ɗauke-ɗauken wutan lantarki da ya kamari a ƙasar. Masaurare Muhammad Shafi'u tela ne kuma yana da shago, ba zai iya aiwatar da ayyukansa kamar yadda yake buƙata ba.
A gaskiya a halin yanzu wato muna cikin wani mawuyacin hali, duba da wato yanayin yadda aikinmu yake. Mukan buƙaci wuta wajen gudanar da wato ayyukanmu na ɗinkuna da shauransu, gashi mun kuma karɓi wato kayan al'umma. Inda abin yake faruwa kuma a ƙasar Kamaru, wato yanzu muna samun wato ƙarancin wutan lantarki, ba ma samun daman da za mu aiki. Kuma hakan ko da mun tafi wato a petrol station wajen sayan wato man fetur kenan, hakan ma muna fuskantar wato mawuyacin hali ta yanayin da mun tafi dole sai mun tsaya mun jira mun bi lahi. Wasu lokutan ma za mu tashi tun ƙarfe 8 na safiya, mu ba za mu samu mai ba har kusan ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma sannan muke ainihin samun mai. To gaskiya wannan halin da muke ciki hakan yana matuƙar wato damun mu. Ya kamata gwamnati ta kawo mana ɗauki duba da wato halin da muke cikin haka.
Sannan har ila yau dai wani ɗan acaɓa yana kokawa da jarkarsa a hannu.
C'est depuis 2 heures que nous sommes ici. 2 heures, regarde, ça
Tun ƙarfe 2 nake nan, tun ƙarfe 2 na ce muku, tun ƙarfe 2 ba mu yi barci ba, tun ƙarfe 2 nake da jarkata a hannu ba mu samu mai ba, ƙarfe 2 da muke sha tile-tile muke jiran mai amma babu.
2 heures la nuit que nous sommes au carrefour pour attendre le carburant, il n'y a pas.
A halin yanzu da ake ciki da ministan ruwa da makamashi Gaston Eloundou Essomba ya sanar da dawowar mai a cikin manyan birane. Kawo yanzu jirgin mai ɗauke da kubik mita 13,000 na sofa ya iso tashar jiragen ruwa na birnin Duwala, inda aka yi tsare-tsare da kamfanin dillancin mai na Kamaru SCDP don sauke manyan tankokin mai 81 saboda rarrabawa mashayar mai na biranen. Haka zalika ma jiragen ƙasa za su aiwatar da wannan aikin, inda minista ya sake sanar da isowar wasu jiragen ruwan ɗauke da sufa ɗin a 'yan makonnin nan. Maimunatu Sadu, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimunatu Sadu. Kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma ga Hauwa da kashi na biyu na labaran duniya.
Shugaban sojin Pakistan yana birnin Washington a wannan makon, inda yake neman agajin Amurka game da abin da Islamabad ta yi zargin cewa makwabciyar ƙasar ta Afghanistan ta zama wani tudun mun tsira ga 'yan ta'adda. Kwararru a harkar tsaro sun ce Janar Asim Munir na ƙoƙarin jan ra'ayin jami'an tsaron Amurka ne don amincewa cewa kungiyoyi irin su Tehrik Taliban TTP da ƙungiyar fafutukar kafa a ƙasar Musulunci ta Khorasan ISK ba wai kawai barazana ne ga Pakistan ba, amma barazana ne ga tsaron ita kanta Amurkan da sauran duniya. Shugaban cibiyar Wilson da ke kula da harkokin kudancin Asia, Michael Wiltman, ya lura cewa ko da shike Pakistan na buƙatar tausayawar Amurka a damuwar da ta nuna kan yaƙi da ta'addanci, akwai hulɗa tsakanin dakaran Amurkan da na Pakistan da ta haɗa da haɗin gwiwa a yaƙi da ta'addanci na tsawon shekaru da ma musayar ilimi da bayar da horo. Hukumar Abinci ta Duniya ta yi gargaɗi a jiya Laraba cewa akwai bala'in yunwa da ke shirin afkawa Sudan, Inda watanni da aka shafe ana rikici da tashin farashin kayayyakin abinci da ƙarancin girbin amfanin gona ya sa mutane da dama fadawa yanayi na yunwa da ke buƙatar agajin gaggawa. Mai magana da 'yan ƙungiyar ta WPF a Sudan, Lenny Kensley, ya shaida manema labarai cewa a halin yanzu dai kimanin mutane miliyan 18 ke fuskantar matsananciyar yunwa a Sudan, adadi da ya kai yawan daukacin al'ummar ƙasar Netherlands, ya kuma ninka har sau biyu akan yadda adadin yake a daidai irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata. A tsakiyar watan Afrilu ne dai fada ya barke tsakanin sojojin Sudan da dakarun katta kwana na RSF da ya daidaita mutane miliyan 6.600 a ciki da wajen ƙasar. Ƙoƙarin da aka yi ta yi domin ganin an yayyafa wutar rikicin ruwa dai bai yi nasara ba.
A gaida Hauwa Sharif da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Shugabannin ƙasashen da suka halarci babban taro kan yanayi na COP28 da aka kammala a Dubai sun ci mai yarjejeniyar yin ƙaura daga amfani da makamashi da albarkatun man da ake haƙowa. To sai dai ƙasashe masu tasowa irin Najeriya ba su yi na'am da wannan matsayar ba, musamman saboda sun dogara ne ga albarkatun ɗanyen mai domin samun kuɗaɗen shiga. Wakilin mu Abuja, Timothy Obiezu, ya haɗa mana wannan rahoton da za ku ji fassararsa daga Muhammad Hafiz Baballe.
A ranar Laraba ne aka rufe babban taro kan yanayi na COP28 a Dubai, inda aka rattaba hannu kan yarjejeniyar sauya sheka daga man fetur da iskar gas da kuma kwal. A cikin abin da daftarin ya bayyana da daidaicewa da ingantaccen tsari da ke fatan rage gurɓatacciyar iska da sauƙaƙa ɗumamar yanayi. Wannan dai ita ce irin wannan yarjejeniya ta farko da za ta kaucewa amfani da albarkatun mai tun bayan da aka fara taron na shekara-shekara kusan shekaru 30 da suka wuce. Yarjejeniyar ta kuma nemi rubanya yawan sabon makamashi mai tsafta a duniya nan da shekarar 2030, tare da inganta fasahar zuke gurɓatacciyar iskar carbon da za su iya tsaftace masana'antu masu wuyar tsarkakewa. Shugaban COP28, Sultan Al-Jaber na Dubai, ya yaba da yarjejeniyar, amma ya ce aiwatar da ita ne zai nuna nasara ta gaskiya. Peter Tarfa, tsohon daraktan kula da yanayi a ma'aikatar muhalli ta tarayyar Najeriya, ya amince da hakan.
This is not the first time that decisions have been taken.
Ba wannan ne karan farko da aka cimma matsaya kan tattaunawar sauyin yanayi a taron ɓangarorin da ba a aiwatar da su gaba ɗaya ba. A zahiri yana da kyau ga yanayi da kowa ya kamata ya sa hannu a ciki. Sai dai wasu ba su ji daɗin yarjejeniyar ba, ƙasashe masu tattalin arzikin man fetur na ƙungiyar OPEC, ciki har da Najeriya, da farko sun yi kunnen ƙashi da kiraye-kirayen da ƙasashe sama da 100 suka yi na ɗaukan tsauraran matakai kamar daina haƙo albarkatun mai gaba ɗaya. Salisu Dahiru shine daraktan Majalisar Kula da Sauyin Yanayi ta Najeriya, ya halarci zaman taron a Dubai a ranar Laraba.
There's no fairness, there's no justice, there's no equity.
Babu adalci da daidaito a cikin abin da aka kira matsayar neman ƙasashe masu tasowa ko kuma neman ƙasashen Afirka da hayakinsu ya kai kashi 3% kawai su fara daina haƙo mai. Suna da wata ɓoyayyar manufa. Su ne waɗannan ƙasashe da ke kiran kan wannan, Amurka da Tarayyar Turai da wasu 'yan kaɗan. Waɗannan albarkatun man suna da matuƙar muhimmanci ga ƙasashe masu tasowa don su ɗanɗani daɗin ci gaba. Abin da a koda yaushe muka tsaya a kai shine mu tsarkake mai da iskar gas ta yadda za mu samu tsaftataccen makamashi. Masu suka sun ce fasahar tana da tsada kuma wata dabara ce ta karkatar da hankalin ƙasashe daga ci gaba da samar da albarkatun mai. Man fetur na samar da kashi 95 cikin 100 na kuɗaɗen shiga da Najeriya ke samu daga kuɗaɗen waje. Tarfa ya ce dole ne hukumomi su fara duba wasu wurare domin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.
There's a lot of investments now going on towards the green.
Akwai wuraren saka hannun jari da yawa a halin yanzu da ke kaiwa ga tattalin arzikin makamashi mai tsafta. Ga Najeriya, ba za mu ware kanmu ba, duk da cewa da dainawa ko rage amfani da man fetur zai yi tasiri ga tattalin arziki. Amma yanzu lokaci yayi da gwamnati za ta fara karkata zuwa wasu hanyoyi. A wani sharhi da ya rubuta a gidan talabijin na CNN da aka wallafa a ranar Laraba, Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce Najeriya ta fara shirye-shiryen sauya sheƙa daga albarkatun mai, amma ƙasar na buƙatar dala biliyan 10 a duk shekara har zuwa shekarar 2060 domin cimma shirinta na sauya sheƙa. Tinubu ya kuma soki lamarin ƙasashen da suka ci gaba na rashin cika alkawarin baiwa ƙasashe matalauta dala biliyan 100 domin daƙile illolin sauyin yanayi. Duk da haka, masana sun ce yarjejeniyar COP28 za ta iya zama wani sauyi ga duniya idan aka samu ƙudurin siyasa da kuɗi don cimma manufofin da aka sa gaba.
To madalla, masu saurare, kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan waƙar.
Gyaran jihar mu bai zama illa ba.
Kar mu ce komai sai gwamnati ta yi hakan bai dace ba. Bai kamata muna zuba shara a ko'ina muka samu.
Ga gwamnati sai kuwa take yi ko yaushe. Duk da share ta taru mu tabbata mun kwarkwashe. Magudanai na ruwa sun yi da didi sun tattoce. Kan muna muka cuta in mun kabar sunan ba mu gyara ba.
A gyaran jihar mu bai zama illa ba. Kar mu ce komai sai gwamnati ta yi hakan bai dace ba. Bai kamata muna zuba shara a ko'ina muka samu.
Masu saurare, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mota VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Nakasa. Nakasa. Nakasa.
Ba kasawa ba.
Jama'a, salamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Sunana Sule Mumuni Barma. A makon jiya shirin ya samu bakuncin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin nakasassun arewacin Najeriya, Yarima Suleiman Ibrahim, mai larurar makanta da ke bincike akan zamantakewar al'umma, musamman abin da ya shafi sha'anin tsaro. A ci gaban hirarsa da wakilin Muryar Amurka a Abuja, Madina Dauda, bakon shirin ya nuna damuwa kan yadda a wasu jihohin Najeriya hukumomi ke farautar masu buƙata ta musamman da suka rungumi bara a sakamakon rashin madogara. To amma za mu ɗora daga inda yake bayani game da irin gudunmuwar da nakasassu ke iya bayarwa wajen magance matsalolin tsaro.
To wannan bincike-binciken da kake yi, ai wani zai so ya tambaya ta yaya kake bincike-binciken nan, kai mai laruran gani?
To ai wannan wani abu ne na sirri. Idan na ce ga hanyoyin da muke bi don mu wannan binciken, zai zama mun iya daƙile ayyukan da za a yi. Amma wanda muke ba su report sun san hanyoyin da muke bi don mu yi wannan binciken.
Ko da ke muna bincike akan 'yan ta'adda, su suna bincike akan su wane ne masu buƙata na musamman. Ina son ga miki cewa da gwamnoninmu na arewa za su ba mu dama su ɗauke mu kamar yadda bisa wani baiwan da Allah ya muna. Tun na son tabbatar miki da cewa mutane masu buƙata na musamman za su ba da guduma fiye da guduma da jami'an tsaro suke bayarwa. Na taɓa gama shi ministan tsaro, na ce kuɗin da ake ware ma ma'aikatar tsaro, idan aka ware musu su ɗauki wannan kuɗin su danka ma masu buƙata na musamman, to mu za mu kawo ƙarshen ta'addanci cikin ruwan sauƙi ba tare da mutane sun sani ba. Misali, akwai wani ɗan ta'adda ne sai ya zo sai da wani ɗaya daga cikin PRO ɗinmu na ƙasa, sai ya same shi ce da Allah a angon nan wane ne attajiri? Shi tunaninsa a tunda mutum ne wanda baya gani ba zai iya kwan ba. Shi kuma sai ce eh, an na akwai attajiri, sai ya ɗauki ya sa hannu a waya ba tare da shi wancan ya sani ba, ya ci gaba da rikodin muryarsa. Bayan yana barin gurin sai ya kira mai angon su, sai sanar da shi, ya ce akwai mutum kaza kaza da ya min tambaya, amma na ga na ji motsi kafansa ya gangara ta guri kaza. A nan mai anguwa ya ba da dama aka zo aka sa mutane aka zo aka kama shi. Kuma da aka bincike an tabbatar cewa dan ta'adda ne. Abinda suka so su yi, sun so ne a wannan lokacin su haddasar da wata rigima, gagarumin rigima, har da kuma a rasa rai. Amma mai buƙata na musamman shi ya ba da wannan taimakon. Kuma har yanzu muna koyar da mutanen mu cewa in sun shiga wani guri, musamman kamar Maiduguri ko Zamfara, idan suka ji ana harbe-harbe, maimakon baka gani ko kana da lura kafa ka ci gaba da gudu, to akwai wasu hikimomin da muke ga musu cewa ga hanyoyin da ya kamata su bi don su samu kariya da kariya kuma Ubangiji. Wannan aikin da muke fa ba a biyan mu.
Kuna yi don Allah ne ko?
Muna yi ne don Allah, kuma muna yi ne don a gane cewa masu buƙata na musamman za su iya yin abubuwa a society. Tunda har gwamnati ta yarda ta samar da makaranta na masu buƙata na musamman, to ya kamata ta gane cewa masu buƙata na musamman za su iya yin abubuwa kala-kala, kuma wanda zai taimake su inda suke da kuma ƙasar da kuma jihohin da suke. Amma ba kai dan Allah ya sa kuna da wani mai buƙata na musamman kai ku ɗauko ƙwarya ko koko ku bashi ce je ka na annabi su baka. Ƙauyanci ne. Ka ce sai mai buƙata na musamman wanda kuke tare da shi sai ya je ya bara kafin ya ciyar da iyalansa. Kai anguwa kana nan kana ta da kai. Hajiya Madina, ba alfahari ba, ba cika baki ba, ni Yarima a makota na ni ina taimaka musu, duk masu lafiya ne.
To yanzu kai da kake yawan bincike-binciken nan, shin wasu na'urori gare ka ne na zamani da wanda baya gani yake iya amfani da su?
Hajiya Madina, an samu ci gaba a yanzu wanda mu a matsayinmu na masu buƙata na musamman muna amfani da wasu hikimomi da kuma basiran da Allah ya ba mu. Shi yasa na ce miki idan muka yawanta faɗa hanyoyin da muke bi, watakila ya zama ƙalubale ga waɗansu mutanenmu.
To.
Shi yasa ba ma iya ba da bayanan komai, amma dai ina son tabbatar miki da cewa duk waɗanda suka san ko duk wanda suka san membobin mu sun san masu buƙatar musamman zuwa sun waye. Amma mu buƙatar babban abin da yanzu yake dame mu shine ita gwamnati ta waiwaye kan masu buƙata na musamman. Wannan hukumar masu buƙata na musamman a bashi dama, kada zama hukuma ce a baki. Wannan kuɗaɗen da ake fitar ma da ma'aikatar tsaro ko kuma hukumar tsaro, da an ɗibi wannan kuɗin an zuba shi a ma'aikatar hukumar masu buƙata na musamman, ina son tabbatar miki da cewa da an taimaki masu buƙata na musamman. Na samu labarin cewa gwamnoni suna cewa a kama masu buƙata na musamman wai dan suna bara. Hajiya Madina, ba na goyon bayan bara. Da bara wani abu ne mai kyau da ni da na fi kowa yi, amma tun da na fuskanci cewa ba abu ne wanda zai na kaskantar da kai, iyalai na koyaushe idan na bara za a dinga kallon su a matsayin kaskantattu. To shi ni na yadda cewa bara ba abu ba ne mai kyau, amma baka hana mutum sana'ar da shi ya san kawai hanyar da zai ci abinci, baka hana shi ba tare da ka bashi wani hanyar da zai iya dogara da kansa ba.
To masu sauraro, nan za mu dakatar da shirin a yau, sai a makon gobe za mu zo da ci gaban wannan tattaunawa. A madadin Yarima Suleiman Ibrahim mai bincike kuma shugaban wata ƙungiyar makafi a Najeriya da wakiliyar Muryar Amurka Abuja Madina Dauda, ni Sule Mumuni Barma da dukkan abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku wani lafiya.
To madalla, ya gaida Suleiman Mumuni Barma. Yanzu kuma sai sharhin jaridun ƙasar Ghana.
Da jaridar da Herald da mu so masharhin jaridun na kuma babban labarin ta shine tsarin ilimin manyan makarantun sakandare kyauta na Akufo Addo a rushe. Jaridar ta ce tarin manyan malaman makarantu an dakatar da su a dalilin karɓan kuɗi da suke ba bisa hanya ba a waɗannan makarantu. Ma'aikatar ilimi daga dukkan alamu ta kasance cikin damuwa, abin da ya matsanta ta dakatar da tarin manyan malaman manyan makarantun sakandare faɗin ƙasar, tana mai zargin su da karɓan waɗansu kuɗaɗe hannun ɗalibai da sun ka haɗa da kuɗin bola da na ba da ƙwarin gwiwa da jakan abinci na tabbin ɗalibai, wadda ya shashata da tsarin ilimin SHS kyauta na Akufo Addo. Jaridar Daily Guide kuma ta ruwaito wannan labarin: ofishin mai shari'a na musamman baya da amfani. Jaridar Daily Guide ce ta ruwaito wannan labarin, tana mai faɗan cewar a zaman kwanan baya na majalisar dokoki, kakakin majalisar dokokin Alban Bagbin ya bayyana rashin ɗaukan ofishin mai shari'a na musamman da wata kima, yana mai siffanta wannan ofishi da cewar ba shi da amfani game da yaƙi da cin hanci. Kakakin majalisa Bagbin ya yi wannan na kuruci ne yayin wani zama da ake tattaunawa a 'yancin mutane a zancen wato irin zamantakewar da suke son yi dangane da aure ko kuma dai jima'i. Ya jaddada cewar ofishin ba zai iya cimma wani sakamako mai muhimmanci ba, yana mai ba da shawarar cewar sashen Attorney General kamata ya yi a raba shi da ma'aikatan shari'a, ji kakakin majalisar dokoki Bagbin. Jaridar The Chronicle wannan labarin ta ruwaito: Buaben Hopeson da Ntow doka an kakkaɓe su daga jam'iyyar NPP mai mulki. Jaridar ta ce jam'iyyar New Patriotic Party ta kore wasu mambobinta guda huɗu saboda suna goyin bayan wani ɗan takarar daban maimakon zaɓin jam'iyyar, game da abin da jam'iyyar ta ce ne halayen waɗannan mutane guda huɗu magoya bayan da Butterfly ya kaucewa tsarin mulkin NPP, musamman doka mai lamba 3. Waɗannan mutum guda huɗu ya Buaben Asamoah, wadda shine tsohon daraktan sadarwa na jam'iyyar, da Hopeson Adorye, tsohon ɗan takarar majalisar dokoki na Kpone Katamanso, da Nana Ohene Ntow, tsohon babban magatakarda, da kuma Boniface Abubakar Sadiq, tsohon mamban majalisar dokoki, duk halayyarsu sun kauce wa ka'ida da kuma dokan jam'iyyar NPP mai mulki. Da wannan muka iso ƙarshen sharhin jaridun na yau. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.
A jiya Laraba Majalisar Wakilan Amurka ta kada ƙuri'ar amincewa da gudanar da bincike kan tsige shugaba Joe Biden, lamarin da ya samu goyon bayan ɗaukacin 'yan jam'iyyar Republican, duk da ƙarin damuwar da ake samu tsakanin wasu 'yan jam'iyyar ganin cewa binciken da ake gudanarwa har yanzu bai iya gano wata hujjar aikata ba daidai ba da za a ce shugaba Biden din ya aikata. Shugaban Amurka Joe Biden ya yaba da yarjejeniyar da aka cimmawa a yayin taron kare muhalli na COP28 da ya ce hanya ce mai muhimmanci da za ta bille ga cimma bukatun da ake da su a kan yanayi. Cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba, shugaba Biden ya yaba mai yarjejeniyar da a karan farko ta samar da amincewa kan gushewa daga makamashi da ake haƙowa da ke yin illa ga duniya da al'ummarta. A jiya Laraba dakarun Isra'ila suka ce an kashe sojojinsu 10 a yayin fafatawa arewacin zirin Gaza a hankoran da take yi na ganin bayan mayaƙan Hamas daga doron ƙasar Falastinu. Yayin da shi kuma shugaban Amurka Joe Biden ya gana da iyalan Amurkawa da Hamas ke garkuwa da su a jiya Laraban. Dakarun Isra'ila sun ce sun kai hare-hare har wurare 250 a 'yan kwanakin da suka shige. Hare-haren da Isra'ilan ta kai sun hada da kai hari akan abin da sojojin suka kira wani ayarin Hamas da ke shirin kaddamar da hare-haren makamai na roka akan Isra'ila.
Masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai can an jima da ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya za a ji wasu abokan aiki da wasu sababbin shirye-shirye.
Yanzu a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin, da Solomon Abo da ya tsara shirin ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yau. Ni Murtala Faruk Sanyin na ke muku fatan alkhairi, ma'assalam.